Ritaya ya tabbata ga Masussuka. ‘Yan uwa, ku ce Allahu Akbar. Wani abu sai Kur'ani, kamar yau yau ayan nan ya sauko, yana bayanin cewa lallai Masussuka ya yi ritaya, ba addinin Allah yake bi ba, son zuciyarsa yake bi. Ya kai wanda kace kana bin Masussuka ne saboda Alkur'ani, to yau ga Alkur'anin da kansa ya yi bayani ƙarara cewa Masussuka ba addinin Allah yake bi ba, son zuciyarsa yake bi. To bari mu gani, don Kur'anin kake bin sa ko kuma a dama son zuciyarka kawai kake bi, ba don Kur'anin ba, kawai kun fake ne da Alkur'anin. Amma dai kafin kawo muku ayar da take bayanin cewa Masussuka ya yi ritaya, ku ji wannan maganar nasa tukunna.
Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan wato ofishi na CAN, wato ƙungiyar Kiristoci na Najeriya. Kuma muna maraba da dukkan al'ummar da suka halarta game da manyan fastoci da reverends da sauran mabiya da kuma manyan limamanmu na wannan gari na Kano.
Allahu Akbar, ‘yan uwa kun ji, to ga Allah mai girma da ɗaukaka ya gama bayani a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ta'ala ya ce Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa yarda ku yi maja da su ba, ba za su taɓa yarda su buɗe maka cocukansu ka shiga kana musu wa'azi ba, ba za su taɓa yarda ku fita wa'azi tare ba, kamar da suka tattauna a jiya cewa za su yi kwamiti na fita wa'azi tare da Kiristoci. To Allah ya ce ba za su taɓa yarda da kai su yarda ku yi maja da su ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addinin su tukunna. Allahu Akbar. Yanzu wannan da hadisi ne da sun ƙaryata hadisin. To ga Kur'ani ne ƙarar aya cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ya ce Yahudu da Nasara Kiristoci ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa yarda ku yi maja da su ba, har sai ka bar addinin Allah ka bi addinin su tukunna. Allahu Akbar. Kaga Allah da kansa gashi ya bayani cewa Masussuka tun da Kiristoci sun yarda da shi, kullum muna jin da fastoci suke fitowa suna yabonsa, kullum muna kallon Kiristoci daban-daban da suke fitowa suna yabonsa, gashi ma dai ƙarshe sun yi maja, har suna cewa za su yi kwamiti na fita wa'azi tare. To Allah ta'ala ya ce ba addinin Allah yake bi ba. Inda addinin Allah yake bi ba za su taɓa yarda da shi ba, ba za su taɓa yarda su yi maja da shi ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Wa yafi Allah gaskiyan zance? To bari har mu gani yau, Masussuka kafi gaskatawa ko Allah? Idan Allah kake gaskatawa sama da Masussuka, to ga Allah ta'ala yayi bayani, ya ce maka ƙarara Masussuka son zuciyarsa yake bi, ba addinin Allah ba. Da addinin Allah yake bi, to Kiristoci ba za su yi maja da shi ba. Sai Allah ta'ala ce qul inna hudallahi huwal huda, ka ce musu shiryan Allah ita ce shirya. To kaji wannan aya kamar yau ta sauko. Sai Allah ta'ala ce ya kai mai bin Masussuka, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Allah ya ce ga ilimi ya bayyana gare ka karara, ka gan da Kiristoci suka yi maja da Masussuka, kenan ba addinin Allah yake bi, son zuciyarsa yake bi. To Allah ta'ala ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan zaka bi son zuciyarsu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya bayyana gare ka karara, to Allah ce malaka min Allah min waliyin wala nasir. To baka da wani wanda ba Allah ba, min waliyin, wani majibanci da zai jibanci lamarinka, wala nasirin, baka da wani mataimaki wanda ba Allah ba wanda zai taimake ka. Kai a wani aya masu Allah ta'ala ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Allah ce idan ka bi son zuciyarsu bayan ilimi ya zo maka, ga gaskiya ta bayyana gare ka karara, to lallai ka kasance cikin azzalumai. Allah ka kare mu da kasancewa cikin azzalumai. Gashi ya bayyana karara Masussuka da an yi masa ritaya, yanzu ya maja da Kiristoci. Allah ta'ala ce to ba addinin Allah yake bi ba, son zuciyarsa yake bi. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da bata, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.